Wa yustahabbu sawmu yawmi Arafa li ghairi haji. Yana zama mustahabbi mutum yayi azumi ranar Arfa ga wanda ba Alhaji ba. Ba yana nufin wanda ba Alhaji mai naira ba, ba mai aikin hajji ba. An bayyanta? Yanzu kaga muna watan Zulqa'da ko? Za mu shiga Zulhijja. Zulhijja ne za a yi Arfa. To wannan arfan ana son mutum yayi azumi ranan, saboda azumi ranar Arfa yana daga cikin ahammul a'mal fi shahri Zulhijja, wato mafi muhimman ayyuka na ibada a cikin wato ainihin watan Zulhijja. To kaga ai shi wanda yake Alhaji, wanda yake hajji, shi ba ruwan shi da azumin. Ku da kuke Najeriya, ku ne za ku yi wa azumin. Kuma wannan yana faruwa ne a 10 nawa? 10 na watan Zulhijja. Zai zama ana gobe wa? Ana gobe sallah. Saboda duk a cikin kwanukan da Allah ya yi su, ranar 10 ga wata, ran 9 ga wata ko? 9 ga wata. A cikin kwanukan da Allah ya yi su, babu kwanukan da Allah ya tara abubuwa masu mahimmanci kamar kwanuka 10 na Zulhijja, wanda ita ce muke tunkara yanzu. Dan da wannan wata ya kare, to za a shiga kwanuka wannan 10 na Zulhijja, wanda har Allah da kansa ya yi rantsuwa akan kwanaki, ya ce wal fajr, sai ce me? Wa layalin ashir, wa shaf'i wal watr. Allah ya ce ina rantsuwa da alfijir da kuma darare guda nawa? Guda 10. Malamai suka ce darare guda 10 nan su ne kwanaki 10 na Zulhijja. An fahimta? Su ne kwanaki 10 nawa? Na Zulhijja. To wannan kwana 10 na Zulhijjan kuma a cikinsu azumin Arfa yana daga cikin mafi mahimmancin ibada. Domin shi azumin Arfa, annabi an tambaye shi an ce game da azumin Arfa, sai ce ina tsammanin yana kankare zunuban shekara biyu, da shekarar da ta gabata da kuma shekarar da za ta zo. Idan mutum yi wannan azumin khalisan liwajhillah, ya yi shi don neman yardan wa? Don neman yardan Allah, kuma ya kiyaye ka'idojin Allah ya karɓa, to duk zunubin da ka yi a shekarar da ya gabata Allah ya yafe. Wanda ma za ka yi nan gaba Allah ana sa ran Allah zai yafe su, tunda annabi ya ce ina tsammanin hakan ya zama haka. To kaga ashe ibada ce wacce take mewa mai mahimmanci a cikin wannan kwanakin na wato ainihin Arfa. To kwana 10 mutum kuma sai azumin kwana 10 kuma mutum zai iya azumin wa tun daga na ɗaya ɗaya ga wata har zuwa nawa? Har zuwa 10 ga wata, amma ban da ranar Idi, dan ba azumi ranar Idi. Jama'a kun fahimci abin da kyau? To wannan yana daga ciki abubuwa da ya kamata mutane su fahimta. Kaga idan an zo wannan baban sai kuma me ya shafi abu? Sai layya. Wanda shi kuma layya shine yake cikin bayan azumin. To abin da zai biyo baya wajen samun kusanci ga Allah a cikin kwanukan shine layya. An fahimta? Layya. Wanda kuma zai yi layyan, Allah ya riga ya faɗa masa ka'idan abin da yake buƙata. Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin me yanaluhu taqwa minkum. Allah baya son naman da zaka yanka, baya son jinin, tsoron Allah ka yake buƙata. Duk wanda zai yi layya dan ya bayyana ma jama'a shi mai wadata ne, to wannan yana tabbatar da cewa ba dan Allah zai yi ba. Wani ma saboda bala'i dan ya nuna cewa shi mai layya ne, ba an ce a bar kumba ba, kara yanke kumba, to sai ta nuna maka kumban shi fa mai layya, wannan karan zai layya, ilalabi zai layya. Ko kuma ya ta taɗin caka, wannan karan dai gaskiya zan bar kumbuna a hannuna, to yana so ya gaya maka zai layya. Ni ban saba barin kumba a hannu ba, kuma zai layya. To sai ka faɗa, qul anta tu'allimuna Allah bidinikum. Kai da Allah, idan ba kai dan Allah ba, nama kai ka ci. Kai ka san girman abin da zaka samu na ladan wannan layyan? Allah kaɗai san girman abin da zai baka na lada. In ka yanka ka raba nama ga mabukata, kar kuma ka je ka daddaza kowa yanka na ɗaya, a'a, ka raba zuwa ga wanda suka fi kusa da kai, asalin mabukata. Kan ka san wani layyan za ga mutum yayi layya, Kowa wai sai an bi shi, duk mutanen unguwan nan rago ɗaya. Sai gan shi ɗan wani ma an tura mai sai ya raina shi kuma. Ce wai ai lai yake da. In kana jin haka sai ka yanka guda biyar ko? Ya rarraba sauran. Ana so a samu dankare da rago. Yawa. Dankare da ake so ka samu, ka fitar da kuɗi ka sai dankare rago ka sa ka yanka shi. Ka nemi yardan Allah, ka kuma yi addu'a Allah ya biya maka bukatanka bisa wannan ibada da kai masa. An bayyana layya yana da muhimmanci. Abun mamaki sai ga saurayi, wani mutane sun ɗauka layya sai magidanci. Za a ga saurayi da wayan naira 150,000, amma ba zai layya ba, ba zai layya ba. Wannan jahiltan addini. In dai har za ka iya sayan wayan naira 150,000 a shiga ta malam, ashe layya ya hau kanka. Dan ragon nawa ne? Eh, yanzu ka fito da 70,000 za ka iya samun ragon ba laifi. Naira 80,000 za ka iya samun ragonka. To kuma ga wayan 150,000 a hannunka. Kuma an magana ce ga ta ba kuɗi ne. To ya kai ka samu kuɗin wannan waya? Ko kuwa akwai daga sake fa da sake. Ko budurwa ce ga ganta da wayan naira 100,000. Wani ma wata ma har da iPhone menene ake ce mishi? Ta ƙarya na samari. Ba shine samari suke raye yanzu. A ce ya riƙe iPhone 200,000 ya siya. Ya siya wannan na hannu naira 150,000 ko 170,000 ko da 80. Yana ta ƙarya da shi. Amma ana maganar lai yana cewa ba kuɗi. Ya ka samu wannan kuɗin? Shi yanzu layyan bai fi wannan wayan ba. Me yake da wayan? Ba abin da yake da wayan ba chatin ba. Ba wani amfanin da yake masa. To ashe kaga lamari ne mai girman da ya kamata mutane su mai da hankali a kai. Layya ba kaɗai bai hau kan wanda yake da wa, wanda yake da iyali kaɗai ba. Yana kan duk wanda yake da hali ne. Yawa maganan kenan. Sannan ba daidai ba ne kai baka yi baka ce iyayenka je kamar iyayenka. Don haka wanda suke wannan shiriri tam, wannan ba gwaninta ba ne. Kai baka yi ba kamar iyayenka. Ana so kai ka fara. Domin duk wani aikin alheri da zai kai ka aljanna kai ake so ka yi gaba. In a wani abin ne wanda ba wannan ba kana iya gabatar da iyayenka, amma duk abin da yake na alheri, wani bai taba zuwa aikin hajji ba amma ya tura iyayen shi. To ai kai ne awwal wajibin, ko kuwa kai ne farkon wajibin tunda kai Allah ya hore mawa. To yanzu wannan wajibin yana kanka, bai sauka ba yanzu. Dan iyayenka sun je sun sauke, kai baka sauke ba yanzu. Kamata kai ka fara zuwa, in an sake samun hali iyayenka su tafi. Layyan yanzu za ka yi kai ka fara yi, in an sake samun hali iyayenka su yi. Ba shi kenan ba. In kuma kana da halin yin gaba ɗaya sai ka yi, kowa ka bata. Haka nan matanka. To Allah yana buƙatan wa? Allah yana buƙatan tsoron Allah ne a cikin abin da za ku yanka. Ba wai kawai ka ce ka sakatar rago kawai ka yanka ba wa shine a abin da Allah yake so tsoron Allahnka. Wani yana iya siyan rago naira 50,000, kai ka siya rago naira 200,000, Allah ya karɓi nashi kai ya ki karɓar naka. Ba don kuma saboda akwai bambancin tsoron Allahnka da nashi. Shi dan Allah ya kai kuma da Allah kai dan alfahari ne. An ce ka sayi ragon 50,000, dubu da dubu ɗari, 200,000. Ga wanda ya sayi 50,000 ya samu karbuwa a wajen Allah. Ba shine Allah ya faɗa ma Kabila da Habila ba, inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Allah yana karɓa ne daga masu tsoronsa. To wannan shine tambihin da nasiha da nake masu wanda za su yi layya a wannan shekara da Allah zai kai mu. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Malam sai ci gaba da cewa